Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da ku da danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 18. Kowa a wajen da irin gaisuwar da aka yi masa, wasu cikin aminci da karramawa, wasu saɓanin haka. Daga nan aka buɗe taro inda Lady Jasmine da mijinta Mejo suka gabatar da manufar fatin tare da jaddadawa mutanen shi cewa a shirye suke su faɗaɗa harkokin bunƙasa hanyar samun kuɗi da arziki da taimaka ma jama'ar su. Sosai ake tafa musu, babu kalar toast ɗin da ba a yi raising a nan ba. Na moment was so fun, musamman wajen Hanadi da Nala da suka kasa daina zagin kwalliya da dressing ɗin juna a zukatansu. Bayan nan kowa ya wuce yin abin da ke gabansa. So Nashwan was head straight gaban manyan kusoshin ana nuna sa as sole heir of BMF. Shi kuma yana gaishe su suna saka masa albarka. He was come today, she was come today. Bai yi wani rashin kunya ko taurin kai ba. Don muddin aka gansa to mahaifinsa Mejo Hakim wa mako kawai ake yawan tuno masa, sai dai akwai bambancin hali mai girma tsakanin Nashwan da babansa Mejo Hakim wa mako. Don kuwa kallo ɗaya za ka yi masa ka gane bai da lafiya sosai, amma rashin lafiyar ba na ciwo ba kuma ba a fili yake ba. Kind of yana son tsame kansa ma daga jikin Mejo Asim ɗin. Don sau 10 in aka dubi Mejo Asim ɗin aka ce babansa, to shi in ya tashi amsa baya kiransa da sunan uba. He insists on calling him sir ko kuma ya ce masa Mejo Asim, but never ever zaka ji a bakinsa ya ce da shi father. Abun kuma ya daɗe yana bala'in dama Mejo ba na wasa ba. A yayin da program ɗin ya soma zafafa, Mejo Asim bai ɓata lokacinsa ba, ya soma cuccusa Nashwan akan harkokin business ɗin da yake yi, sai dai har yau akwai amanar su na tun abokan takarsu da abokansa da bai watsar da shi ba. Shi ya sanya yau ya saka Nashwan ɗin ya saka hannu a charity and human development business da yawa, amma kwata-kwata bai sa shi a miyagu ko ƙazaman harka ba. Shi babban burinsa yanzu shine BMF ya farfado, ya samu ya mallake dukiyar Hakim Mako, wanda ba don somewar da na ba a ƙauye ba, halada an wuce wajen a yanzu. Tsaye suke a gaban top businessmen suna tattaunawa suka ji wata husky familiar voice yana tunkarar su. "Assalamu alaikum." Da sauri na waigo jin muryar lauya mahaifinsa Mr. Mahadi Yazid a bayansu. "Wa alaikas salam," suka duka suka amsa shi. Bayan nan kowa ya ɗauke wuta, ba su ce masa komai ba. Da ƙaramin murmushi Nashwan ya bashi hannu ya ce, "Hi Mahadi." Ɗan ajiyar zuciya ya sauke yana ta kallonsa, ya yi double smirks ya ce, "To sannu da zuwa Mr. Mahadi." Ya tamke hannunsa in a warm handshake yana ta kallon yanayinsa ya ce, "Thank you, con." Yana mai daɗa jaddada kalmar con ɗin duba da yadda wasu a gefe suke bin sa da kallon takaici. Can I see you in private, please?" Nashwan ya gyaɗa kansa a yayin da kowa a wajen ya bi su da wani irin kullallen kallo wanda ba sai an faɗa ba. Kusan dukkanin mutanen Mejo Asim ba sa son Mr. Mahadi, don Mejo ya sha kaya musu cewa Mahadi ne munafikin, kuma shi yake ziga Nashwan akan kar ya saka kaddarorinsa da na wasu bare a cikin harkar BMF. Shi kuma a yanzu ya riga ya cika musu ƙwaƙwalwa da ƙaryar cewa yana so ya kawo jama'a cikin harkar ne saboda kowa ya mori arzikinsa a jikin jama'ar ƙasarsa. Ya ce yanzu shi ɗaya ya rage cikin abokansa, amma nashi kasan 20% ne na kawai, kuma part ɗin Major Wasim is a lost and the share of 60% share na BMF ɗin. Hakan yana nufin Nashwan ya fi shi ƙarfin yanke wannan hukuncin na tada wajen. A jikin wani katoton zanen tambarin BMF da aka yi shi da shining golden turban wanda yake killace kamar amarya, an sa kaya shi duk jikin shi da hot sleek banner. A can tsakiyar filin aka yi attaching ɗinsa da katoton bugle inda dole idon kowa ya haura a kai. A jikin abin Nashwan da Mr. Hanadi suka tsaya. Wani kallon ƙurilla ya masa sannan ya ce, "Son, are you okay?" Dan shiru yana ta kallonsa like he have a lot in his mind, Amma bai san me zai ce ba. Boyayya ajiyar zuciya ce ta kubce masa. A hankali cikin natsuwa ya ce, "Mahadi, yaushe ka dawo? Na ɗauka ma ba za ka zo nan ba. So what is happening?" Mr. Mahadi ya murmusa ya ce, "Haƙƙi ne a kaina in zo nan. I did not come to party thought. So me ke faruwa?" Nash ya mayar masa tambayar a ɗan shashance kuma cikin sauri. Shi kuwa sai da ya natsu sannan ya fidda takarda daga aljihun wandonsa ya miƙa masa, yana mai ci gaba da maganar sa, but in a cooler tone, alamun bai son ko a cikin kuskure ne wani ya ji shi. Ya ce, "Nashwan, na zo ne in maka tuni akan maganar mahaifinka, and I can see you have a lot of talented business investors here. Mutanen nan sun zo ne duk don su cuce ka ta inda za su samu damar gurɓata tsaftatacciyar dukiyar mahaifinka da ya bar maka amana da nasu ƙazamin dukiyar. A yanzu ka amince kai ne jigon BMF ko? A yanzu ka amince kai ne jigon BMM ko? In babu kai, babu wata magana da zai yiwu a nan. Nawa dai in faɗa maka gaskiya ne. I have no right to stop you akan duk abin da za ka yanke, but son, you have to think about your father kafin ka ce za ka ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki. It is very important, please." Mahadi ya ƙarashe magana yana satar duban baya da gefe-gefensa don ya ƙayyade iya mutanen da suke kallon su. A lokacin idanun Nashwan a kafe suke akan takardar yana karantawa, don haka bai ce mishi uffan ba, amma zuciyarsa ba ƙaramin nauyi ta masa ba. Jiya ya daɗa yarda da cewa muddin da babu shi ɗin, to lallai babu BMF, tunda 60% na shares ɗin nan ne shine dama can shi fa wannan abun ba damunsa yake yi ba. Wannan takarda alƙawarin da iyayensu suka ɗauka ne tun tale-tale akan BMF ba za ta taɓa zamowa class of business ma 'yan kasuwa ko gwamnati ba, ko da kuwa bayan ransu ne. You are the real BMF, Nashwan Wamako. Please, kar ka taɓa mantawa da abin da yake cikin wannan takardar. I have to go. An sa mana idanu da yawa. Nashwan ya ce, "Okay, thank you." Nan suka yi sallama, Mr. Hanadi ya fice abinsa. Naɗe takardar ya cusa a aljihun wandonsa, sai ya koma wajen Mejo Asim da zummar daɗa gano manufarsa shi da mutanensa. Sosai Mejo ya so ya ji abin da suka tattauna a tsakaninsa shi da Mr. Hanadi, amma kuma ya san ba zai taɓa yin tsammanin ji a bakin Nashwan ɗin ba. Don haka ya basar da komi cikin salo irin nasu na gogaggun manyan ƙasa. A take ya shiga kawo hirar ci gaba da BMF da can ya kawo a matsayin idon mikiyar wannan hidimar ma abokansa na arziki, kuma hakan shi ya daɗa jawo mahaukatan masu kuɗi da mahandaman shareholders da sarakunan da manyan masu kwaɗayinsu na son shigowa cikin sabuwar salo, cike da mummunan burinsu na son saka hannun jari kamar yadda suka yi ta ɗora buri tun da can a baya da rayuwar majors guda uku nan bai watse ba. Kowa ya san kamfanin BMF na da na kasuwancin mutum uku ne, amma da shike an ga duk sauran sun shuɗe kuma ana saka ran Mejo Asim ya mallake Nashwan a matsayin ɗansa, kuma ba zai taɓa iya kasuwancin shida Nashwan ɗin kamar yadda ya ce ba, sai kowa ya hau dokin kwaɗayin son shigowa cikin sun kai da fata. Wannan kusan wata babbar dama ce wadda kowa bai so a yi hakan ba ban da shi ba, don an daɗe ana kwaɗayin shiga ɗin, amma sai ba a samu wani hanyar ba. A nan kowa ya fara saka BMF a jerin babban burukan kasuwancinsa na nan gaba. Wasu har sun fito fili sun nuna maitarsu, wasu kuma suna ta biɗar a hankali, tunda kowa ya san Nashwan ne mai 60% na arzikin kamfanin har yanzu, ba Mejo Asim ba. Kuma Nashwan ya ƙi ya sake cewa komai aka yi, ko yanzu ma ido kawai yake bin su da shi. Jikin Mejo tuni ya riga ya ba su cewa zuwa Anthony Mahadi cikin taron ya wargaza masa komai, musamman wajen fallasa manufarsa na cewa da ya shi da Nashwan ne kaɗai za su tada BMF, kuma yana sane da hakan. Ya yi ne dama don ya samu amincewarsa a ranar da za su je ƙauye. Shi dama ba wai ya fito fili ya sanar da Nashwan ɗin gaskiyar cewa wannan karan zai karɓi hannun jarin sauran mutanen ba ne. A tunanin Nashwan, su biyun za su ɗaga hannunsu tunda za su ɗaga abinsu tun da dama na family ne, amma yau da aka zo fatin, clearly Nashwan ya fahimci cewa Mejo Asim yana da wani ɓoyayyen manufa akan BMF wanda bai sani ba, duk da dama hakan ta daɗe a cikin manyan hasashen Mr. Hanadi. Haka Mejo ya ta amfani da wannan damar in every little conversation, kamar a ce suna hira da wani shahararren king, to baya yin shiru Bakinsa akan Nashwan, sai ya yi ta hanyar da lallai waɗannan manyan mutanen za su sa masa baki wajen yi masa tuni da nasiha akan muhimmancin ƙara da BMF. Don haka Nashwan bai ma samu damar zama ba. To tare suke da Mejo, ya ja sanan ya kai sana, har ma za ka rantse ka ce hala Nashwan babban ɗansa ne. Sai dai har yanzu ko sau ɗaya Nashwan bai buɗi baki ya wani magana ba mai ma'ana ba. Shiru haka nan zaka gansa, komai aka ce baya bada tabbacin sa akai. Fannin Jasmine kuwa da rayuwar ‘'yarta Hanadi ta damu, don ita kam ta san ta riga ta kai ƙololuwar cin nasara a rayuwarta. Ta daɗe da aikawa akan a kira Hanadin, amma saboda tsananin son jin gulma sai ta yi burus bata zo ba. Can da ta gaji ta zo don kanta, ta same ta tana tsaye da wine glass ita da manyan ƙawayenta Subaya, Samina and Alisha. Babu abin da suke sai gulman Nala Khalifa da irin kayan da ta zo da shi. Suna cikin haka suka ji murya a kansu. Hanadi da sauri ta juyo, sai ta ga mamanta ne. "Can I see you?" Lady Jasmine ta furta tare da sauke ƙaramin yaƙe tana jefa mata hararar ƙasan ido. Ajiyar zuciya Hanadi ta ce, "Okay mom." Nan ta taho a yangace tana furta, "Excuse me guys," ma ƙawayenta. Tana barin wajen aka ci gaba da chapter Nala, don sosai take ba su haushi. Gashi ita kam tun da ta zo bata zauna ba. She act very classy, sosai take nuna wayewarta wajen iya mu'amala da mutane. Ba ta wani damu da yarantar banza ba. "Mommy, ina za ki kai ni? Wallahi na gaji." Cike da sakalci Hanadin ta furta hakan tana yamutsa fuska, inda Lady Jasmine ta yi banza da ita, don yau ba ta jin za ta iya amsa wani kwakwaran maganar ta. Ita dai ta tsani laziness da rashin kamun kai irin na 'yarta Hanadi. Suna dab da isa sashen mutanen tana fashion ta saki murmushi mai faɗi ta cafka ma Hanadi muntsini a baya. Cikin salo ta ce mata, "Behave." Hanadi ta juyo za ta amsa, ta ga ashe ta furta magana ne ba tare ma da ta kalle ta ba, amma dai ta san da ita take. Hakan ya sa Hanadi ta natsu ta biyo bayan ta cikin taku ɗaiɗai. "Hello guys." Zunzurutun gawurtaccen fashion designers da brand owners duk suka juyo suka kalle ta. Lady Jasmine tana murmushi ta yi nuni da Hanadi. "Wannan ce ‘'yata da nake gaya muku, she is Hanadi Asim Mimiko." Hanadi ta yi wani yaƙen bazata. Kusan mutane uku ne suka miƙo mata hannu, inda ta gaisa da kowannensu a sama-sama. Lady Jasmine kan bayaninta ta ci gaba da yi, tana ta ce, "'Yata ma tana cikin wannan babbar harkar tamu ta Is Not That Amazing." Yeah, duk aka yi cheering ana mata murmushi, da yawa suna ce mata congrats. She will soon be the top fashion designer of South Song and of course the BMF investment proposal da za mu tada nan gaba. So ku shirya fa, domin daga BMF ya tsaya kusan kowane rana my daughter here will give you a grand fashion show. Hanadi ta sunkuyar da kanta ta kasa ƙasa tana murmushin jin babban ƙaryar da uwarta take saki. Ta ce, "My baby Hanadi, baki ce komai ba." Ta ɗago a ɗan ruɗe ta ce, Yes, mommy." Sai kuma ta shiru kamar abin bai dame ta ba. Ganin irin kallon da Lady take mata yasa ta ƙirƙiro magana ta ce, "Kuma a shirye nake in canza ma wannan sana'ar tamu suna in charity and fashion." Jin haka yasa aka yi wani wow wow. Babu wata ɓata lokaci, masu buƙatar ƙulla alaƙa da ita da masu kwaɗayin saka hannun jari a nata fannin BMF suka fara karɓan contact ɗinta. Daga nan Lady Jasmine ta zazzagaya da ita, ta nuna ta ma abokanta maza da mata. Yau har gaban top fashion industrialist da brand owners wanda ita kanta ta yi harkar da su, ta kai ta still cikin salon matan gargaɗin karta ba da ita a gabansu. Da ƙyar dai Hanadi ta ba da haɗin kai, ta faɗaɗa murmushinta da yanayinta ta hanyar ƙara sake musu fuska. Don ita a kanta tana mugun son harkar style, brand da fashion show, amma duk damuwarta a yanzu bai fi tsananin kishin kar Nala ta riga ta zuwa wajen Nashwa in ya zama free ba. Tun yau bata zo ba suka gama haɗa plan ɗin da ƙawayenta akan lallai ba za su bar Nala ta tsaya a gefe da shi ba, bare ma a gansa a tare ba. Gashi introduction na business ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa, contact ɗin mutane zuwa yanzu har ya kusa ya cika mata waya. Ita dama ganin mom ɗinta ta haɗe rai ne sosai ne yasa ta daure sosai take ba da hankalinta ana nuna ta yin especially to To the main ones, wato Italian, French like Zegna, Loris Abet, Giorgio Armani, Indina Altara, Roberto Cavalli, Baro kai sai dai kun yi haƙuri. Duk inda aka je gabansu sai an yi minti 30 ana tattaunawa. Kafin a gama zagayawa har Hanadi ta fara nuna alaman ta bala'in gajiya da ganin su. Tun daga yanayin yatsina yatsinan kan fuskarta da yadda take katse musu hirarsu da yaranta. Wanda hakan yake matuƙar kular da Yasmin, har cikin ranta take jin mugun takaicin hakan, don ita da mijinta mutane ne da suka saba da dauriya da jajircewa akan duk wani abin da suka saka a gabansu. A ce ka haifi ɗa amma baka haifi halinsa ba. To masu sauraro, duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.